Ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal by Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. A can masaukin baƙi ya kama lalubar lambar Jebi. A can ku gidan Jebi yana kishin giɗe yayin da kuma yake saurarar kiɗan da ke tashi ƙasa-ƙasa wanda ke motsa masa tunanin Aisha. Idanun nan sun yi jajur, baya tunanin zai taɓa mancewa da ita har abada. A duk lokacin da suke hira da ita ba ta da maganar da ta wuce burina na ga gudan jininka. Ka sani in har kana son in yadda da ƙaunar mu, ka sanya wa ‘yarka ta fari suna Aisha. Yakan kaɗa kai ya ce,
Kai, aba Aisha, wallahi kin cika zaulaya. Wai har kina sa ran zan samu rabo a nan duniya? Da Allah ma ki daina kwaɗaita min haka.
Takan yi murmushi, Jebi, yawancin mafarki na akan ka ne. Nakan yawaita gani na tare da ɗiyarka, tana mani kuka ina lallashinta. Ta yi min tumbuɗi da fitsari, in riƙe ta in wanke mata. In ta yi kuka hankalina har tashi yake sai na goya ta. Wannan tunani ya riƙa yi barkate. Ƙara wayarsa ta katse masa tunani, ya share ƙwallon fuskarsa, ya miƙe zaune ta da miƙa hannu ya ɗauko wayar. Sunan mijin Aisha ya gani, rasgabansa ya buga saboda tunano ɓoyayyen sirrinsa. Haka ya koma ya mai da kai ta da yin biris da wayar kusan sau 7. Wayar na shiga ya ja wani dogon tsaki ya ɗauki wayar a kufule tare da danna kore. Haka ya sallama cikin kausasshen murya.
Wa alaikum salam. Jibrin, kana tare da Malam Muhammad.
Ya matsa fuska Jibi yayi ya kuma ce,
Ok, barka dai. Ya ƙarin haƙurinmu.
Abin da ya ce da malam kenan. Malam ya magantu.
Alhamdulillahi, dama na bugo maka ne in shaida maka lokaci yayi da zaka karɓi matarka.
Dam dam! Ƙirjin Jebi ya shiga bugawa kan sai wani mummunar sarawa. Ɗuf! Ya katsa wayar tare da cilli da ita, ya yi wani irin shock. Ya miƙe ya shiga kai komo gaba ɗaya ya haɗa zufa. Kada ka sake ta, wata rana za ta amfane ka. Ina sanar da cewa ita za ta zamanto farin cikinka insha Allahu, musamman ma farin cikin rayuwarka da rayuwar gidanku. Ka yi min alkawari wannan alfarmar Kaɗai nake nema a gare ka. Kalaman Aisha yake tunowa, haka ya dafa kai da hannuwa bibbiyu yana juya shi cikin tafin hannunsa. Wasu hawaye masu zafi suka dinga bin kuncinsa. Na je gidan 'yar uwarka Aisha, wacce a kullum kake alfahari da ita. Babu abin da ya biyo baya, wallahi sai wulakanci. Ta wulaƙanta ni akan wata kurar ƙauye, wata bararoji. Wallahi sai na ji na tsane ta, musamman ma ita kurar. Wai akan ma na gaya mata gaskiya, shi za ta ta mutunci na. Jebi, wallahi 'yar uwarka bata yi ba, bata yi ba wallahi. In har akan wannan kurar ce ta ci mini mutunci, wallahi sai na rama. Kalaman da ke fita daga bakin Zaituna kenan lokacin da ta dawo daga gidan Aisha. Da ƙyar ya samu ya lallashe ta da zummar zai je ya sanar da su ba su kyauta ba. Da haka dai ya samu kan Zaituna. Aisha ta mutu, sun kai ruwa rana kafin ya samu mata je gidan gaisuwar an ɗau lokaci. Bayan ta dawo ne ma take ƙara bashi labarin Emily. Ya lura Zaituna ba ta son ilimi, ta ya za a iya dawo da yaran yadda suka tsana? Hakan ai ba mai yiwuwa ba ne ba.
Aisha, sai dai ki haƙuri, na amince ba zan sake ta ba, sai dai zan bar ta ta yi dakon igiyoyina.
Haka ya koma ya zauna, wayarsa ta sake ɗaukar ringin, ya ɗauke ta gaba ɗaya ya kashe ta. Hakan yi matuƙar harzuka zuciyar malam, ya kasa jure hakan. A cikin daren ya nufi gidan Jebi kawai a yi ta ta ƙare. Wannan sun daɗe suna tattaunawa da Alhaji Awwal. Ya tausaya wa rayuwar Emily, ya kuma yi tur da halin Jebi da zaluncinsa. Ba zai taɓa lamunta da irin wannan zaluncin ba, ba zai yiwu ba. Haka ya dubi malam ya ce,
Ka yi haƙuri, ni zuwa gobe zan zo gidanka. A'a, na hutashe ka, ni zan zo. Aha, ba kamar ka bai dace a ce ka zo ba. Zan zo, in yi so sai mu ɗunguma gaba ɗaya.
Da haka suka yi sallama, malam ya koma gida. Alhaji Awwal ya shige gida ya gaya wa matarsa duk abin da ke faruwa. Da farko ta kufulu da cewa sai dai ya sako mata ‘yar tata. Tattas Alhaji Awwal ya mata, daga bisani ya koma yi mata nasiha, ya ɗora da faɗin irin wannan aure in an yi shi to Allah ne ke haɗawa.
Ai kamar yadda nake gaya miki tun a baya, irin wannan aure in kin yi tunani hukuncin Allah ne, shi kaɗai ya san abin da ya ɓoye a ciki. In kika yi tunani mutum irin Jebi a ce ya je jeji ya samo wacce bata san komai ba, kuma aka aura masa, ya kasa buɗe baki ya ce baya so, ya kawo ta birni, duk da tsanar da yake mata bai iya sakinta ba. Haba, ai dole ma ya zauna da yarinyar nan.
Ita dai fuskar Hajiya babu yabo babu fallasa. Haka dai ta miƙe da cewa barci take yi. Daga can ɓangaren malam gaba ɗaya ya ɓata darensa a yi wa Emily istihara da sauran addu'o'in samun dacewa. Zuciyarsa ta nutsu, inda da safe ne ya tabbatar akwai alheri a wannan aure, ya kuma gano abubuwa da yawa a cikinsa. Da safe ne ya tura Hassan ya kira masa Emily. A dirare ta tafi saboda ganin da ta yi wa Fa'iza a tsakar gida. Tsaki ta ja ta da jifanta da katon harara.
Ana yawo cikin hijabi kamar wata matar mamaci, sakarya kawai, an fito a fita baɗala da sanyin safiya. Sha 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 kawai, yar kuraye.
Da sauri ta ɓace daga gun, zuciyar ta fam da ƙuna. A haka dai ta isa ta shiga da sallamata ta tsuguna a gaban malam, ya ɗan dube ta a kai kai ce yana nazarinta.
A kwana 9 da rasuwar Aisha, dukkin bikin rami.
Haka dai ya sauke ajiyar zuciya.
Emily, kin amince za ki koma gidan mijinki?
Tambayta yana kallanta, sai ta kaɗa kai.
Ki haƙuri kin ji? ‘Yar uwarki har ta rasu burinta kenan. Ki daure ki cika mata wannan buri nata. Akwai nasarori a rayuwarki. Kin ji ko?
Sai ta sake kaɗa kai yayin da ƙwalla ya gama jiƙa mata fuska.
Emily, ya haka? Kada ki mini kuka. Ki gaya min yanzu me damuwarki.
Sai ta sake kaɗa kai.
Ki buɗe baki ki yi min magana. Kada ki ji kunyata. Ni yanzu ni ne komai naki. Billahi azim na riƙe ki a matsayin ‘ya. Zan yi miki duk abin da uba ke wa ‘yarsa.
Godiya kawai zan yi maka. Wallahi ka gama mini komai. Ta faɗa cikin dashashshiyar muryarta. Haka yi murmushin jin daɗi.
Babu godiya a tsakaninmu. Duk abin da kika gani kin cancanta ne.
Sai ya sake dubanta.
Ga dukkan alamu, na kamar kina son faɗin wani abu ko? Ki saki jiki da ni dan Allah.
Haka ta ɗago kai suka yi ido biyu da sauri ta mai da kai ciki da jin kunya. Haka dai ya ƙara yin murmushi, ko da yake kunya tana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mata ƙima a zuciyarsa.
Ke nake sauraro.
Dama cewa zan yi, ko za ka bani su Husaina Don Allah. Shiru ya zuwa wani lokaci, ya numfasa daga bisani kuma ya ce,
Su Hassana ƙannanki ne halak malak, sai dai ki bari mu gani yadda zaman naku zai kasance, sai in kawo miki su, saboda bana son ki saki da bitar karatunki. Addu'o'in tsari ma ki ci gaba da yin su, na san gun ibada bana jinki. Allah ya miki albarka.
Murmushi kurumtai.
Tashi ki je.
Salamu alaikum, wai ana sallama da malam in ji Alhaji Awwal. Wani yaro ne ya shigo da faɗin haka.
Ka ce mai ya ƙaraso. Emily, tsaya ku gaisa da sarkinki.
Rasgabanta ya faɗi, ta tsinki kanta cikin ruɗani, ya lura da hakan.
Kinga, ki nutsu, Allah yana tare da ki. Sarkinki mutumin kirki ne, kuma ki zauna.
Haka Alhaji Awwal ya shigo tare da ɗan uwan babar Jebi, gaba ɗaya Emily ta takure gaba ɗaya, a darara take.
Yau, barkanku da shigowa.
Haka Emily ta tsugunna ta gaishe su cikin sakin fuska a zazzaƙan muryarta. Malam ya ce,
Wannan ita ce surukar taku.
Dukkansu su biyun kallanta suka yi. Gabaki ɗaya yarinya kalar tausayi ce ga ƙanƙantar shekaru, ba za ta wuce 15 ba zuwa 16. Abin da Alhaji Awwal ya faɗa a zuciyarsa kenan. A fili kuma ya ce,
Masha Allahu, sannu baiwar Allah.
Kaɗa kai kurum ta yi.
Emily, shikenan, tashi ki shiga ciki, tashi ki shiga daga ciki.
Haka ta miƙe a natse ta yi waje. Alhaji Awwal da Malam suka dubi juna ta da murmusawa.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kai. Jebi duniya ce ke ruɗarsa, amma da sani zai fahimci gaskiya. Yarinyar nan na da natsuwa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Alhaji Mansur, ga fasarukar taka, ban ji kayi magana ba. Alhaji Awwal, kallo ɗaya na yi wa yarinyar nan na kyauta da zato a kanta. Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma shiga mu tafi, kada shi ma ya fice.
Wasa farin girki.
Shin haka ne abin da bawan Allah nan ya faɗa?
Haka ya sunkuyar da kai, ni kaina Salbas ba zan iya cewa ga yanayin da ya tsinci kanshi ba.
Tun da ka ƙi cewa komai, na tabbata haka ne, amma ka cika azzalumi, baka zamo adali ba, saboda Allah ya baka wani abu daga cikin abin duniya, shi da kake son amfani da wannan damar gun wulaƙanta ɗan adam, ko? To muddin ka ɗauke ni uba, dole ne ka janye ƙudurinka, ka dawo da matarka.
An razana ya ɗago kai zai yi magana, Alhaji Awal ya katse shi.
Kaga, umarni na baka ba shawara ba, ban son jin wata magana daga gare ka, in kuma kana son nuna mani ban haife ka ba, ko kuma don kana da abin hannu za ka yi duk yadda kake so, to bismillah.
Gaba ɗaya ya gama ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa, sai tsumar tashin hankali yake, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir tamkar jangauta.
Kuma ka sani, muddin baka zama to jarumi a tsakanin matanka ba, to babu shakka ba za ka iya shugabanci ba. Ina son ka zamo adali, muddin kana son haɗuwa da Ubangiji salin alin, ka tuna 'yar nan. Yarinya ce ƙarama, muddin ka zalunce ta, Allah ba zai taɓa barinka ba. Ka ba ta haƙƙinta kamar yadda ka baiwa sauran matanka, kada kuma ka ji tsoro don ka ƙara aure. Kai namiji ne, kana da ikon ƙara ɗaya. Inda Halima har da ƙwarƙwarori, yanzu zan kira matanka, zan yi musu bayani da kaina.
Zai sake magana ya ce,
Kaga, ban san jin komai, shiga ka kira wasu.
Babu yadda zai yi, dole ya aikata haka, kamar ba za su zo ba, al'amarin ya harzuƙa ran dukkaninsu. Malam ya murmushi yana sa rai nan gaba Emily ce za ta ɗaukaka. Kimanin awa guda Zaituna ta ɗago labule bakinta cingam ne tana tauna, sanye da doguwar riga na atamfa wanda ake wa laƙabi da fitted gown. Ta kama ta kwa damdam, haka dai ta ja turjiya ta cake a gefe, ta ɗan rage tsayinta kaɗan. Ina wuninku? Amsawa suka yi cikin jimantawa, shi kam Jebi tamkar zai nutse saboda kunya. Malam Awwal ya dubi Zaituna.
Magana nake son yi da ku, ko za ku iya zama?
Ji kake kas, kakas kas. Abin da ta riƙa yi da cingam ɗin bakinta kenan, ta matsa kusa da Jebi ta zauna tamkar za ta shige jikin shi. Tausayin Jebi suka ji muraran, shi kam Alhaji Awal kunyar abin da Zainab ta aikata yake ji, yau abin da ake gaya masa gashi ya gani da idan shi. Haka ya ɗauko wayarsa daga aljihu ya lalubo lambarta. ‘Yar mulkin tana miƙe a gado tana kallon wani fim ɗin shaƙiyanci.
Wa iyazu billah. Haka ta ɗauki waya ta duba, ta baki ta yi, sunan da ta gani ne ya sa ta yi saurin amsawa.
Zainab, kin kyauta, tunda baki amsa kiran ɗan uwanki ba, ni ki taimaka in zai yiwu, ina son ganin ki, ina cikin gidan naku yanzu. Tunda ke mutuniyar banza ce sha sha sha.
Zumbur ta miƙe jiki na rawa. Inna lillahi wayo Allah na shiga uku, wai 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 inna lillahi tab. Ashe shi ke kira na. Abin da take faman maimaitawa kenan. Ta kwayayi mu ɗan kwali ta caki a ka ta ɗaura ta yi waje. Babu annuri a fuskar Alhaji Awwal da ganin kallon da yake mata, ta san ya je makura, ta durƙusa a dirara tana gaida su, shi kan bai ma amsa ba. Su malam ne suka amsa, takaicin abin da suka yi ya sa su faɗin abin da ke tafa da su kai tsaye ba ta da ya soma da nasiha ba. Zainab kuwa ji ta yi tamkar numfashinta zai ɗauke, ta yi dai ta maza ta dake. Ba a kaina za ta zauna ba, Allah ya sa alkhairi.
Zumbur
Zaituna ta faɗi haka ta kuma miƙe.
Yo dama ai haka zaka ce mana tunda ba ki ka kawo ta ba.
Ni wallahi sai dai ya zaɓi ɗaya. Wani ma ai munafurci ne. Haka ta rantsa ido tana wasu maganganu kamar za ta rufe su da duka. Dukkaninsu abin mamaki ya zame musu. Suka saki baki suna kallon ikon Allah. Ƙanin mahaifin Jebi ya katse ta da cewa,
Ke, kada ki mance dukkaninmu nan iyayen mijinki ne. Idan baki ji kunyan waɗannan maganganun a gaban mu ba, ki rufa mijinki asiri. Kuma da yake cewa ke aka yi wa, kin manta ita aka aura kafin ke? Ita ya cancanta ta zafin haka baki ba.
A'a, to dan kuma kuna iyayen mijina? Ai ba ni kuke aura ba ko? Ba zan zauna a danne mu haƙƙina ba, ina ji ina kallo ba tare da na ba buɗe bakina ne magana ba. Jebi, sai fa dai ka zaɓi ɗaya. Wallahi ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Da haka ta tafi fu ta bar gun tana mai ci gaba da surutanta barkatai wanda ni kaina ban san me take faɗa ba. Ikon Allah. Gunko ya ƙara yin tsit, kowa da abin da yake ayyanawa a ransa. Shi kam Jebi kunya da fargaba kada Zaituna ta rabu da shi yake yi. Ku ji fa sha sha sha, bai ji ma zafin wulakancin da aka yi wa iyayensa ba.
Ya kenan? Kana da zaɓi ne?
Alhaji Awwal ya katse masa tunani a lokacin da ya kasa tankawa, ya juyo ga Zainab wacce ita ce ikonsa, ya dinga yi mata faɗa. Ta fahimci ran mahaifin nata ya ɓaci, sai ta durƙusa tana kuka tare da ba shi haƙuri. Ya sake juyowa ga Jebi da cewa,
Ka shirya yau bayan sallar magriba matarka za ta dawo.
Gabaki ɗaya miƙewa suka yi har bakin giri ya raka su, ya dawo ciki kai tsaye ɗakin Zaituna ya fara shiga, ya sanyaya murya yanayin mata magana. Kaga dan Allah ni ka ƙyale ni. Abin da take faɗa kenan cikin ƙaraji da ɗaga murya. Sai kuma ya sake matsawa dab da ita, ta zille ta miƙe ta koma kan kafet ma ya kuma binta.
Kin ga idan kika yi la'akari wannan aure ya zama auren ƙaddara. Ni kin ga na riga na mance ma wai ina da wata mata. Ki duba ki gani kamar ni za a yi wa auren dole? Amma kin ga dan Allah ki bari ki gani. In ma zan shiga huruminta, ke wallahi ba zan ma shiga huruminta ba. Na kawai ji maganar su ne a matsayina na mahaifana, amma tun da haka ne zan bata ta dinga gyara muku ɓangaren ku. Tana kuma yi kuma ƴan su aikace aikace da girke-girke.
Jebi, ni ina tsoro kada wata rana ka juya min baya, kada kuma in ga kana shiga sabgarta.
Zaituna, kin san ke kaɗai nake so, kin san da haka, ke ce mata da nake so, daga kanki kuma ba zan so wata ba.
Sai ta yi shiru tana tariyo hoton surar Emily ta da kananaɗaɗɗen gashinta mai laushi da tsayi har gadon baya. Yarinya ba ka gane kyauta ta farar ɗaya sai ka ƙare mata kallo kallon ma na ƙurilla. Ƙaramar yarinyar ta yi imanin cewa akwai wani abu da zai faru, haka ta girgiza kai ta rintsa ido.
Kin ga dan Allah ki yadda da ni.
Miƙewa ta yi a fusace ta fice daga ɗakin, yau bayanta yana ƙwala mata kira, ta yi buris da shi, tilas ya haƙura ya fice gaba ɗaya daga gidan. Gidan amininsa ya nufa. Ni ma kuma Salbas ɗan mutan Hotoro shiryawa zai yi yanzu haka, tunda na ga shi da saura, in yi so sai mu haɗa gidan aminin nashi don jin wainar da za a toya a can. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage Ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ci kyauta, daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.